Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la. Sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sa kuka.
Hello, division ne? Eh, wallahi an yi kisa ne a wani gida. Eh, kisa aka yi, kuma shi wanda ya kisan yana cikin gidan. Namba nawa ne ma gidan naki? Namba nawa ne ne?
Namba.
Namba 130. Eh, 130. Okay, to.
Yanzu kuma 'yan sanda kike ƙoƙarin kira mana cikin gidan nan bayan kuma kin san mu ne a gidan, mu za su kama idan sun zo?
A'a. Ba haka ba ne abin yake. Kiran Abbas da kika ji na yi zuwa zai taka sawun barawo, lokacin da shi kuma ya zo gidan, 'yan sandan za su zo. Saboda haka je maza ki ɗauki mayafinki ki zo mu fita mu bar gidan. Je ki ɗauka mana. Ɗauki gyalenki da wuri ki zo mu fita. Ki ɗauko mana, me kike jira ne, ko ke zaki wa ga wannan wanka ne yau? Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, Zainab, ya zaki mun haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ce kyautar? Zainab, to Allah ya fi ki, Allah shi zai fidda ni. In Allah ya yarda, Allah ne zai fidda ni Zainab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga Mina Pet, wait wait wait, tsaya tsaya tsaya, dakata dakata. Ina kike so mu je? Gaskiya ni ba zan bi ki mu aikata wannan babban laifin da kike son mu aikata ba. Kina nufin laifin da kike shirin aikatawa ma fa yafi wanda na aikata kenan? Ya mutum bai ji ba bai gani ba, za mu ɗora masa laifin da bai ji ba bai gani ba. Don haka Mina Pet, tsaya ni ka sauke ni. Gaskiya gidana zan koma.
To tsaya ki ji. Ina nan za ki zo ki ƙara tarar da ni.
Ki zo ki same ni, saboda in kin je gidan ma komowa zaki ki zo ki same ni. Ina nan wurin ina jiran ki. Me na fi sauke ta, so ki sauka ki wuce gida.
Sai an jima.
Ai ni bari in gaya miki ki ji. Ai ni da gayya nai, wallahi da gayya nai shi yasa na tura shi ya tafi. Ai ni da gayya nai saboda haka ba abin da ya dame ni, ina nan wurin zaki zo ki same ni a gida mai na mu je.
Tabbas wannan gidan shine aka
Okay. Sa, gidan ma a buɗe yake ai.
Ba rufe yake ba?
A buɗe ne.
Sa, anya ko missing address ba? Kana gani gidan da aka kisan kai za mu same shi a buɗe?
Gaskiya ne, na yarda da maganar ka, amma mu shiga mu duba. Okay, sir.
Ranka daɗe, ni fa ban ga alamar wani motsi ko kuma wani alamar rashin gaskiya wannan gidan ba. Kar mu shiga gidan mutane fa.
Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa, musamman ma na soyayya.
Fasihin mawaƙin nan naku, wato Auwal Ango,
yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da Ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi
Sai da Ke. waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina.
Soyayya daɗi, burin raina ya samu.
A duniyar so.
A duniyar so ni naki ne, masoyiya sani a zuciya.
Kana da ni, ni ina da kai, ya sahibi ba zan bar ka ba.
Masoyiyata.
Masoyiyata sarauniyata a zuciyata, sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya.
Zan bi zaɓina.
Zan bi zaɓina wacce ke raina, farin ciki na ce a duniyar ƙauna.
Ba mai raba mu.
Ba mai raba ni da kai, sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka, ni da kai nake fahari.
Ku kwantar da hankalinku. Ba na tunanin mun yi missing target. Abin da nake so, ina so ku shiga lungu da saƙo na gidan nan baki ɗaya. Ku bincika ko ina mu samu wani evidence wanda za mu tafi da shi office.
Okay, sir.
Kina ji na ko? To mu je.
Allah bai, wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Aha, ba ni na kashe shi ba yalla bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Zainab, kin cuce ni Zainab.
Stop!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, kin cuce ni Zainab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gawa a cikin ɗaki.
Yalla bai, wallahi ba ni na kashe shi ba.
Stop! Kuma da shiru!
Wallahi ba ni na kashe shi ba yalla bai. Wallahi ba ni na kashe shi.
Officers, sa ku shiga ko ina da ke cikin gidan nan, ko ina a bincika ko za mu samu wani evidence kuma daban.
Okay, sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, kin cuce ni Zainab.
Zainab, kin cuce ni, Zainab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah bai ban sani. Wallahi ba ni na kashe shi.
Ba na ce kai min shiru ba ne?
Wallahi ba ni na kashe shi wallahi.
I will do it to you. Shiru!
Zainab, kin cuce ni. Wallahi Allah bai ba ni na kashe shi ba. Bare? Wallahi Zainab ta cuce ni, Zainab. Zainab, kin cuce ni.
Wannan ruwan kamar sha aka rage. Kuma na ga bakinsa kamar yana kumfa.
Zai iya yiwuwa guba aka bashi.
Da alama.
Wallahi zai
Officer. Just arrest him.
Okay, sir.
Okay, sir.
Allah bai ba fa ni na kashe shi ba.
Shut up!
Ba ni na kashe shi ba, yalla bai. Wallahi yalla bai ba ni na kashe shi ba. Yalla bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai ba fa ni na kashe shi ba.
Shut up now! Shut up! Abin da za a yi, ki tsaya akan gawan nan, ni zan tafi office. Kira Dr. Sadiya, ki ce ta zo ta yi mana bincike.
Okay, sir.
Eh.
Thank you, sir.
Okay.
Hello, doctor. Ga address nan zan turo muku yanzu nan, ina so ku zo ku min bincike. Okay, sir.
Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa, musamman ma na soyayya.
Fasihin mawaƙin nan naku, wato Auwal Ango,
yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da Ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi
Sai da Ke. waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina.
Soyayya daɗi, burin raina ya samu.
A duniyar so.
A duniyar so ni naki ne, masoyiya sani a zuciya.
Kana da ni, ni ina da kai, ya sahibi ba zan bar ka ba.
Masoyiyata.
Masoyiyata, sarauniyata a zuciyata, sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya.
Zan bi zaɓina.
Zan bi zaɓina wacce ke raina, farin ciki na ce a duniyar ƙauna.
Ba mai raba mu.
Ba mai raba ni da kai, sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka, ni da kai nake fahari.
Na sadaukar da kaina.
Sadaukar da kaina a so, ko na mutu zan so ki rayu. In har na mace sanadinki, kalmar so za fa ta rayu.
Sumayya.
Mai sona zinariya ta, kyakkyawa kin ɗara mata. Sumayya kina a raina, san ki ya zama jinin jikina.
Maryam.
Maryam ce sarauniya, mai kyawu na idaniya.
Sai da ke.
Sai da ke abar sona. Ke ce farin ciki na.
Kina raina.
Kana a raina, kai ne farin ciki na. Ka bani ƙauna, ni zan baka zamar soyayya.
Da kuma waƙar Tauraruwa.
Samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin a channel ɗinsa mai suna Auwal Ango TV.
Da ke dandalin YouTube. Maza ku garzaya domin samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin tare da fasihin mawaƙin ku Auwal Ango. Za ku iya samun shi a kan lambar waya
090 34 28 44 88.
Kar ku manta, Auwal Ango TV yana nan a dandalin YouTube.